Nanu, na shiga uku.
Data. Mahaifiyata. Ya tumata. Tana na sai aman jini take rai a hannun Allah.
Kuje, kuje.
Ya mu je a hankali.
Yawa.
Tato! Kana shiga kai? To shikenan. Ai gashi nan matarka kan ya sauko, ba ta da ƙarfin da za ta fitar da shi, ni kuma na gagara karɓar haihuwa.
Na shiga uku. Yanzu sai
Sai ya zo mana, dole shi ne zai iya yi.
Ai ko ba uwar Dauda ba. Wallahi ko inda ce sai ya dawo.
Yau ga likitan birni a hannuna zai sha jiko na.
Shin ranka shi daɗe dama duk ba mantuwa ta sa muka ba al'adar mu ta gargajiya da ba. Muka bar kalgo, muka bar sabara, muka bar caccaka nika, muka bar nonon kuciya.
Allah ya taimake ka, barka da zuwa. Dan da baka zo yanzu ba, wannan mahaukacin kashe ni zai yi.
San kace kake ko? A dan mai gona ni shuri ne bakin cikin mai gona. Mai gona yana gani na yake kewayen da shuka dan ubansa.
Ranka daɗe. A yi hankali, akwai wuka a jikinsa.
Wuka sa dan banza, wuka sa dan wofi. Mutumin da bai taɓa zuwa filin daga ba. Sha sha sha.
Asibitin ƙauye.
There is only one hospital, there is only one doctor, there is only one blood donor, and there is only one bottle of blood available for transfusion. Who's gonna sacrifice his beloved one at the expense of kindness? Sit down, relax, and find out in this must-watch comedy thriller, Asibitin Ƙauye.
Wanda yake son jinin nan sai dai mutu.
Innata, innata.
Za ka karɓa?
Gobe, buɗe bakin kin ɓamɓare bakin roban nan tattala miki.
Wani ko
Jini ne.
Aka ce mai ya?
Sai ki sha jini za ki tashi.
Me kake son kai kenan?
Ɓamɓare baki zan tattala mata, ka ce ta sha jini.
To kuma ta baki ake shan jinin?
A to farka cikin ta za ka yi ka zuba mata?
Aha, wai ya take ne kuma ya za a yi ne? Ita turka-turkar duniyar nan ba ta karewa, faɗi tashi ne da kai komo, mutane kala daban-daban, kowa ka gani da kamanninsa.
Ba uwa ka din bana kai kuma.
Mu je ki saka mata jinin nan. Ko kashe ta a gurin nan.
Ƙarya kake!
Uwar garin banza! Wata ce wanka! Wanka! Wanka!
After the smash hit of Tsumagia, Yakub M. Kumo, the writer of Karangiya, Mai Ciki and Hanyar Kano, boldly presents another ribs cracking
Ko jinin nan ka je mu je ka saka mata.
Asibitin Ƙauye.
Likita ya taimaka min, jini na zai kare.
Asibitin Ƙauye, a grand presentation from Kuma Production. Asibitin Ƙauye.
Zan mutu. Zan mutu, kashin aljanna nake.
To ai gwandan mu sauke karan kai daɗe ka ƙarasa. Wa me a nan ɗin ranka ya daɗe in banda masifa? Wanda ce kan Allah ya ji kanka. Allah ya baka rahama Na'am.
Kai kai Bala. Gundume man banza. Ko ce ga mun magani na kun ga zai aljanna zai shiga amma ba yanzu ba.
Asibitin Ƙauye.
Yo Allah a taya min godiya gurin likita da shi mun kyauta. Shine na ce to bari in zo in jaye ta daga wurin ga. Gaddan shi kuma sai an jima ni ɗauka shi. Likita ka manta da kace min in na wanke jikina in je a bangado.
Asibitin Ƙauye.
Farin ciki ya same mu asibitin ƙauye ga
A taimako mun samu a yau zuciyar mu ta yi fari ta asibitin ƙauye mun samu ƙwararren likitoci. Taimako mun samu a yau zuciya ta yi fari ta asibitin ƙauye mun samu ƙwararren likitoci.
Muna nishaɗi lafiya uwar jiki haka daidai asibitin ƙauye karkarar mu babu mai kuka.
Kaga ka gama inna tana can tana tsumanka. Inna inna inna
Sarki yana kwance, ba uban wanda zaka taba.
Asibitin Ƙauye, an Ibrahim Birniwa movie produced by Naziru Dan Hajiya, co-produced by Sani Yaro, story and screenplay by Yakub M. Kumo, and directed by Ishaq Sidi Ishaq.
Ita ba gimbiya ba, ita ba komai ba, a barta ta kwanta a kan gadon nan. Dole mu sauke ta, saboda shi ya gaji hawa gado.
Ina ai ko uwar waye sai an sauke ta, ba uwar Dauda ba.
Ya kuma waye sako da ita daga kan gado?
Sawun giwa ne ya taka na raƙumi.
Waye giwar, waye raƙumin?
Ba gani ba?
Wayo Dauda! Dauda!
Asibitin Ƙauye, miss it, miss out.